Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ba sau ɗaya ba aka yi kuskuren sake bom akan farar hula, ba sau biyu ba aka sake bom akan farar hula, ba sau uku ba aka sake bama-bamai akan fararen hula, kuma duka kuskure ne. Kuma kar ku ɗauka wai ya ƙare kenan, za ku ji kuma an sake bom, an sake sakewa akan waɗansu ma. Me yasa? Saboda ba abin da ake yi. Akwai wani abu da zai faru a ƙasar na ɗauki mataki a kai? Aƙalla ya kai sau huɗu ko sau biyar ana sake wa mutane bama-bamai da sunan kurakurai. To ƙasar kenan, idan mutum ya bushi iska ya je ya tare hanya ya kashe na kashewa ya tafi abunsa, kuma ta sha. Kai tun da kaga a cikin ƙasa akan iya tare janaral na soja a kashe, akwai wadda ya wuce a tare shi a kashe shi? Babu. Za a shiga gari a ƙwanƙwasa gida a ɗebi iyalan gidan a wuce a tafi da su. Su biya kuɗi a sake su, in an ga dama su biya kuɗin a kashe su, haka ake rayuwa a ƙasar. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa in aljanna ne. Allah ya musu afuwa, Allah ya musu rangwame. Ƙananan yaran da ke cikinsu Allah ya sa masu ceto. Babu tsaron, harkar ilimi babu. Yanzu ko ka yarda ko kar ka yarda, a ƙasar nan ilimi na kuɗi ne. In ba ka da kuɗi ƙarya ne ɗanka ya samu ilimi. Haka ne ko ba haka ba? Kiwon lafiya na kuɗi ne. In ba ka da kuɗi sai dai ka yi ta fama da kanka. To waɗannan dama suna daga cikin darura na rayuwar ɗan adam. Dole ne, dole, wannan dole ɗan adam a tsare mishi wannan. Su ne ake ce musu ad-daruriyatul khams. Tsare wa mutane addininsu. Kasan wani an ce tsare addini haushi yake ji. Shi kuma addini in an tsare shi an tsare komai.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadh wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Muna mika ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa musulmi waɗanda aka rasa a jihar Kaduna sakamakon bom da ya faɗa musu, zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma 'yan uwansu da iyalansu, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu, Allah maɗaukakin sarki ya kyauta makwancinsu, Allah maɗaukakin sarki ya sanya aljannar firdausi ta zamo makoma a gare mu da su baki ɗaya. Sannan muna kira ga waɗanda abin ya shafa, musamman mai girma ministan tsaron Najeriya Alhaji Badaru Abubakar, wanda ya yi bayani ta kafar sadarwa kuma ya yi bayani ta Voice of America ko BBC kan cewa za su ɗauki matakin da ya dace dangane da abin da ya faru na ladabtar da dukkanin wanda aka samu da laifi ko da sakaci da hukunta shi kamar yadda doka ta tanada. Sannan kuma za su haɗa gwiwa da gwamnatin jihar Kaduna wajen biyan diyyar waɗannan mutane. Wannan lallai abu ne wanda ya zama wajibi kuma ya zamo haƙƙi, sakamakon waɗannan mutane ba su ji ba, ba su gani ba, kuma 'yan ƙasa Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin wannan abu, kuma Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya kare mu da dukkanin mummunar ƙaddara, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jawaban da nika son in yi shine mu taimaka ma wannan ƙasa da addu'a. Kun ji dai bayan Allah da an ka kashe ƴan uwanmu na musulmi. A aqidan mu duk musulmi in abu ya shahe shi ya shahe musulmi ɗan uwa ne, ko da suna da wata fahimta wadda ta saba ma tamu, to mu muna magana ga duk matsalar da ta shahi wanda yake musulmi ne ko ina yake. Wannan abin da an kai suna ne zalunci. Kun ga an taho da sunan mi, da sunan cewa kuskure na an kai. Tsakaninku da Allah so nawa aka kuskure? So guda aka kuskure. Ɗaya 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 karo 13 sojojin Najeriya suna cewa sun yi kure sun kashe mutane.
Kuma babu abin da an kai. Duk sadda gwamnatin Najeriya ta ce za ta sa kwamiti, kwamitin sai ya zama na shanshayi. Missa saboda mu mafi yawan manyan arewa ba su damu da rayukan ƴan uwansu ba. Ina sarakunanmu, ina ƴan siyasanmu? Tsakani da Allah, bai kamata majalisar tarayya ta yi zama na musamman akan waɗannan bayan Allah da an haka ba? Amma babu ruwansu, babu wani abu da ake yi kawai abin. Kuma duk wanga maganganun da kun gani, malamai ɗaya na kaɗan cewa wani abu. Su ma yanzu ka ba da lokaci sati guda, sati biyu, magana ta zama shan shayi, ta bi iska. To manzon Allah ya yi ta faɗa mana cikin hadisai, kar ku manta dogon hadisin Sauban wanda Imam Ahmad ya fitar. Manzon Allah ya ce an yi kusa lokacin da za a yi muku taron dangi. Don Allah, mun cimma lokacin ko ba mu kai ba? Wani sahabi ya tashi ya ce, manzon Allah, shin saboda ƙarancin mu ba mu da yawa halan? Manzon Allah ya ce, bal antum yawma idhin kasirun, wannan lokaci kuna da yawa, walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, sai dai ku tunkuɓa ce kamar tunkuɓar gebe yayi sharatuka. Ga musulmin suna ta abin nan, amma musulmin zukatansu ba su da wani tasiri, ba su da kima, ba su da girma. Kun san gusa'un? In kana son ka san gusa'un, in an yi ruwan sama ka zo ka samu gota, zaka ga ta kwasu yayi da leda da komai ta rufe gota, in ka taka faɗawa za kai. Manzo Allah ya ce haka musulmi za su komawa. Yau a kashe 50, gobe a kashe 100, jibi a kashe kaza, ba wani wanda ka magana. Ina ƙungiyoyin da ke magana akan kare haƙƙin bil adam? Duk ina ƙungiyoyin da ka cewa kungiyoyi na human right? Bai kamata ma a kai gwamnatin Najeriya kotun duniya ba game da irin wannan kashe-kashe da ake yi arewacin Najeriya? Ina kungiyoyi irin su na Kwamyo, irin su da sauransu? Yanzu ina Nasarar Islam? Bai kamata a ce sun yunkura sun yi wani abu ba? Sarakunanmu ya kamata a ce suna magana da yawunmu, saboda mu suke wakilta, da sunan sarakunan addinin musulunci suke, amma tsakaninku da Allah suna magana? To tsakani da Allah, mu dai abin da ya bayyana gare mu yanzu babu gwamnati Najeriya. In ma akwai gwamnati, to banda dan arewa, saboda rayuwar ɗan arewa ta zama bata da bambanci da rayuwar dabba, bata da bambanci da rayuwar kiyashi. An kashe mu yau, an kashe mu gobe, an kashe mu jibi. Sannan ku kalli shi kai ne shugaban ƙasar, alama ta nuna butun butumi na ka jagorancin Najeriya, bai ma san me ake ciki ba. Me ka nuna haka? Majalisa kasafi na kuɗi an ka ce shugaban ƙasa ya kawo, ya zo ya kawo majalisa ya aje musu gongon banza, babu komi. Don Allah, wannan ya ma san abin da kenan? Kun ga wani hoto na kawai an ka aje muna ana juya mu, remote control yana hannun wasu ƙasashen waje suna juya mu, abin da sun ka ga dama shi ake. Yau dan arewa ya kai bakin ciki, ya kai yana cewa Allah ya sa a samu juyin mulki Najeriya. Haka yan arewa ka cewa. In ba ku sani ba, ku manyan ƙasa ku sani, wallahi dan arewacin Najeriya yanzu abin da ka ca gara ma ya zama ba a samu inci ba da halin da muke ciki, musamman mu dai nan yankunan Sokoto, Zamfara, Katsina da sauran yankuna. Saboda haka ya kamata a ce an tashi an yi abin da ya dace. Kuma wallahi ana iya yin wani abu game da matsalolin da ka faruwa. Yanzu ku kalli wannan ta'addanci da an kai. Na farko dai a biya diya, bayan an biya diya, waɗanda sun kai wannan ta'addanci a hukunta shi. Wannan shine ka'ida. Haka in ka dawo nan Sokoto, mu ma fa bala'i na ana nan ana kashin mutane. Kun san da yawa 'yan siyasa ba su son wannan magana. To kuma na faɗa muku, Murtala Bello bai bari sai an gyara. Ana nan kullum ana kashin mutane. Kun ji satin nan abin da sun kai muna nan lambar raba. Haka 'yan ta'adda sun kayo gayya gabacin Sokoto, zagaye 'yan ta'adda sun kai, sun ka hito da tawagarsu sun kayo gayya. Ku diba ta'addancin da sun ka shiga lambar raba sun kai muna, sun haka shi bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba. Duk manyan 'yan siyasa Sokoto suna nan, baka jin wanda ya ce wani abu da 'yan adawa da waɗanda adda gwamnati shiru kaka ji, kamar mi, kamar an aiki bako garin su. Muna roƙon Allah, duk wanda bai kula da lamarin al'ummar musulmi ba, Allah ka jarabe shi da abin da halin da yake ciki, halin da suke ciki. Allah ka jarabe duk wanda bai jin damuwa ta. Haka sun ka zo lambar raba sun haka she muna mutane. Akwai wani bawan Allah ana ce mai Abdu dan kawo mai nama, kowa ya san shi lambar raba. Haka sun ka zo sun kai mai kashi na da gangan, sun haka kashe shi, sun kashe banza. Sun ka zo sun haka kashe wani bawan Allah Bello. Akwai wani bawan Allah Umaru mai doya, doya yaka daukowa yana kawowa, motar doya te ba amma sabke ta banan, sun haka kashe shi. Haka sun ka bi sun ka tattara dukiya da tawaga sun hakwashe sun ka tai, ba a yi komi ba. Haka sun ka je garin Kojo, can ma sun haka kashe muna mutum huɗu. Kai haka sun kai ta biya, in sun zo nan sun zo. Haka sun ka zo Dawakawa sun haka kashe muna mutum biyu. Kun ji abin da sun kai tsetse. Can ma sun ka zo sun haka kashe muna mutane. Kai jiya ɗin nan da nika muku magana, wayuwar garin yau, jiya sun ka shiga cikin garin Rara, cikin Raba Local Government. Sun ka zo haka kawai sun kawa wani bawan Allah ta'addanci, ana ce mai dan Shehu, sun haka kashe shi. Maniru na nan sun halbe shi, yana asibiti. Haka sun ka bi sun hakwashe dukiyoyi. Wai duk wannan abin da aka yi, gwamna na nan gwamnan house kwanci ne. In an yi magana hwadawa yan naira ta yi Allah suna ta hudin mu muna yaba mu mai girma gwamna. Allah ya jarabe ka da halin da gwamna ya bar mutanen jihar Sokoto take. Wallahi wannan halin da an ka bar mutanen jihar Sokoto, duk wanda yake mai imani, wanda yake jin cewa shi lalle musulmi na, ya kamata ya ji bakin cikin. Mafi karamci dai a samu, in ma baka iya magana, ka bari masu magana su wa waɗanda an wajibi su yi abin, su yi musu magana. Yanzu gwamna na nan da motoci ya so na jami'an tsaro ya riƙe. Tsakaninku da Allah, ana yi muna wannan kisa, mi aka jira da motocin? Gwamna ya ba da dama a ba jami'an tsaro motocin, a Ta a yi aiki, amma ka kulle ga abubuwan da za a yi amfani da su a kare mu, kullum ana kashe mu. Abinda zai baku mamaki, gwamnatin jihar Sokoto ba abinda ta damu da shi in ba ta kwashi kuɗi ba. Kun san na faɗi wannan magana satin da ya dace, an yi ta tsegumi, tsegumi na maganin Murtala Bello. Yanzu don Allah, wanda adda yan gudun hijira suna biɗar duk da zanin da za su ruha, duk sanyin gada aka yi, yan gudun hijira na nan suna biɗar abin da za su ci, suna biɗar zanin ruha. Wai gwamnatin Sokoto sai ta ba da rawun rawun. Don Allah, aikin hankali na? Rawun mai ruwa, kowa ya san rawun mai ruwa ko? Ina magana da yan jihar Sokoto, duk wanda a jihar Sokoto ya sani. Wai kasafin kuɗin da an kai suwa nan za ku gano yan majalisar jiha da na APC da na PDP duk gayyar gudata. Gwamna ya riga ya saye su. Wai da rawun mai ruwa da rawun ɗan tsohuwar kasuwa, wai mai girma gwamna ya hidda naira miliyan 198 a yi musu henti. Yau ku haɗa min, ko Abuja ana ba da rawun naira miliyan 100 ma rawun henti? Wai kwaskwarima da za a wa rawun wai miliyan 198, rawun biyu da rawun mai ruwa da rawun ɗan tsohon kasuwa. Don Allah, in kana bi ɗan yan fowon nayin mayau da raka to Sokoto kana ƙara bawa, to in haka na aiko gwamnatin tarayya sai ta taho jihar Sokoto ta nemi kwangila. Rawun na Kalambai na gashi nan gidan Ma'ada, nan rawun na gidan Ma'ada, kowa ya san rawun gidan Ma'ada ko? Wai gwamnatin jihar Sokoto ta hidda naira miliyan 90 a mai henti. Don Allah, in kana bi barayi ka kai ga waɗanda kana ƙara bawa, ko haɗa min akwai wasu barayi waɗanda sun haka ga waɗanga. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihi fa shaqqa alaihim fa shaqqa alaihi. Ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ka jibinta ma al'amarin wannan al'umma tawa, fa shaqqa alaihim, ya tsananta gare su, fa shaqqa alaihi, ya Allah ka tsananta gare shi. Manzon Allah yayi addu'a ko bai yi addu'a ba? Mallamin hada zo hada muna fassara hadisin. Manzon Allah yayi ma duk wani azzalumin shugaba mugunyar addu'a ko bai yi ba? Ya Allah, duk wanda ya tsananta mutanen jihar Sokoto, Allah ka tsananta mai. Ya Allah, duk wanda ya ƙyale mutanen jihar Sokoto cikin bala'i, yana da dama na shi ɗau wani mataki bai ɗauka ba, Allah ka yi mai irin abin da ya yi musu. Muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka kawo musu ɗauki. Wallahi jama'a, wannan abin yana da tashin hankali. Abin da zai baka mamaki, kusan da yawa malamai sun yi shiru. Kusan dalilin da yasa wasu daga cikin malamai sun kai shiru, in ba ku san dalili ba ku bari in faɗa muku, in ta kama kuma in kawo dalilan in nuna su. Kun san da ma Murtala Bello haka ya kai, ya faɗi magana ya nuna dalilai, in wani ya musanta sai in kawo tela. Kusan abin da ya faru, wasu daga cikin malamai jihar Sokoto wallahi ba su isa su mai san mai girma gwamna martani ba. Gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Aminu Waziri, ta Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ta fitar da kuɗi bara na ciyarwa. Kun san ciyarwa da aka yi feeding na azumi? An yi feeding bara? To mallamai sun karabe kuɗin. Mallamai, amma ku sa kaidi, wasu daga cikin mallamai su sun karabe kuɗin. Don haka da an ka taho an ka samu canjin gwamnati, gwamna ya naɗa tawaga ta karɓan mulki. Kun san abin da ya faru? Waɗannan mallaman sai sun kai group, sun ka zo sun ka faɗi gaban gwamna, don Allah ka rufa ma musulunci asiri. Wa an musulunci kenan? Kuna fahimta? Don Allah ka rufa ma musulunci asiri. Gwamna yayi shiru yana mamakin mallan wani da mallan wani, yanzu ku kun ka canje kuɗin feeding. Yanzu don Allah, wanda ya canje kuɗin feeding, gwamna bai hishi imani ba? Don shi yanzu duk abin da kaka ji, duk abin da mallamai ka faɗi, gwamna bai koji. Wallahi gwamna bai ganin girman kowane malami. Don shi bugu guda yayi, duk haka ake. Don shi kaka jin muna ta kakarago, sai kaga yayi haka. Mi yaka tunawa? Kuɗin feeding almajirai da aka dan ba abincin buɗin baki, mallamai sun canye kuɗi. Don haka gwamna bai jin tsoron ya sace naira biliyan kaza, ba mallamin da ya isa shi mai martani. Wallahi mu tsone ma ijiya za mu yi ko mu yi ma muguyar addu'a in baka gyara ba. Amma muna roƙon Allah ya sa ka gyara. Muna roƙon Allah ya baka dama ka gyara, don kana da dama ta gyarawa, akwai lokaci, akwai time. Ya Allah, muna roƙon ka kawo mana zaman lafiya. Gwamnatin Najeriya in tana da nuhin gyarawa, Allah ka bata dama ta gyara. Ya Allah, in bata da nuhin gyarawa, Allah ka jaye mana tsohon nan kashe halaka mu.
Gwamnati ta san mahimmancinmu. Gwamnati ta sani cewa ba taliya da shinkafa da sabulu da omo shine 'yancinmu ba. Maulana Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu na ba da misali ce ƙuri'arka wuƙanka ne. Ko ka ba ma wanda zai yanka ka ci, ko ka ba ma wanda zai yanka ka. Duk lokacin da al'umman ƙasa kansu ya haɗu suka fahimci common enemy ɗinsu, to fa za su ƙwaci ‘yancinsu, kuma dole gwamnati ta bi yadda tsarin mulki ya tsara ba tare da zaluncin al'umma ba. Muna roƙon Allah ya kama mana zaman lafiya da wadata albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na Maulana Saidi Ahmad Tijjani Magaji na dagare ka. Duk da yake dai kusan program ɗin ya zo ƙarshe, kuma tambayar ta kama za ta ɗan canja akala da abin da muke tattaunawa. A zaɓen da ya gabata akwai abin da aka yi ta yaɗa farfaganda da shi na Muslim Muslim ticket. So me yawa da yawa mutane za su yi tunanin cewa tunda dai kusan a waɗanda ba musulmi ba sun nuna ɓangaren da suka zaɓa, Kuma waɗanda musulmi ne su ma dai ga wanda suka zaɓa, kuma shugaban ƙasa musulmi, duk da yake shugaba in ya hau mulki kowa nasa ne kuma kowa zai wa adalci. So amma tunda wannan gwamnati ta zo, kusan zan iya cewa shi musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne, amma kuma musulmi su ne suka fi cutuwa ta ɓangarori mabambanta. So kamar wanda kira za ka yi na wayar da kan al'umma ma a kan ma su daina bari 'yan siyasa suna yaudarar su da harkar addini cin abu da ya danganci siyasa ko kuma jagoranci?
Na waƙar hula kusan kamar da kace lokacin yayi, amma wannan wani maudu'i ne mai faɗi kawai, amma maudu'i ne mai faɗi, amma a gurguje abin da zan ce shine, wato wanda aka raina ma wayo kawai za a iya gaya ma haka, ko kuma wanda aka bautar da tunanin shi da hankalin shi. Saboda in ka kalla ita kanta demokaradiyya, ai tashin farko mutum ne zo ce maka Muslim Muslim ticket, shi kuma wannan da zai kai Muslim Muslim ticket ɗin nan a kan shi ba da kitabu wa sunna zai zo ya aiki ba in ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko ya zama wani jagora. Abin da zai aiki da shi wai shine constitution. Shi kuma constitution ɗin nan mun ga dai gaba ɗaya kusan ya saba ma duk wata doka har ta musuluncin, tunda shi ina ga sashi na dai ƙaramin sashi na uku abin da yake cewa na constitution, wai duk wata doka da ta saba ma constitution ko mun girmanta ko matsayinta, to wannan dokar ta zama ba za ta yi tasiri ba saboda wannan saba ma constitution ɗin da ta yi. Ko mun san Qur'ani da hadisi ai ya saba ma constitution ko? To kaga tun a nan kamar mutum ne ya zo yana wasa da kai da tunaninka kawai. Musulun musulun suke a demokradiyya da kowa ya san ba magujiya ce, ai kaga wanda ya san me yake yi wannan ba abin saurare ba ne. Wanda za su zo suna ma wannan tallar ƙarshe kuma su za su koma suna amfana, suna shiga cikin rigarka, rigar musulunci, suna abin da suka ga dama. Saboda shi dai wanda zai shugabanci al'umma ba a yadda ba ya shugabance su da cewa shi wani tsari yake shugabanta. Shi yasa Najeriya yadda take a secular state ba a yadda ka taho da cewa wai kai tsari na kaza za ka yi ba ko tsari na kaza, sai dai tsarin na al'umma gabaki ɗaya ƙasan za ka kalla. In mun kalla su kansu wanda aka riƙa tallata ana cewa a zaɓe su kaza kaza, gurare mabambanta sun fito suna nuna su ba musulunci za su yi aiki. Mutane su sani, saboda kan ma a kashe musu kasuwa a wurin waɗanda ba musulman su fa ƙasa za su yi ma aiki. Saboda haka duk wani abu ne na yaudarar kai na waye, ya kamata zuwa yanzu al'ummar musu ƙara wayewa su fahimci cewa yanzu an ce musulun musulun ticket, mu a wannan lokacin ma yanzu wani irin abu ne wanda ba a yi na cin kashi ma al'ummar musulmin ba. Yanzu ko wannan abin da muke magana a kai yanzu, inda ba musulmi ba ne zai ma ji tsoron kar a ce dan ba musulmi ba ne abin kan musulmi ya faru shi yasa bai ce komai ba, zai fito ya magana kila ko ya ɗau wani mataki wanda mu kanmu za mu ji daɗin yayi. To amma yanzu saboda kila ana ganin kai ƴan uwanmu ne daman mu an san mu kawai je kana yi ka ne, ba wani abu za mu iya yi ba, duk surutun mu na baki ne. To kawai abin da ya kamata ni a ƙarshe abin da nake ba da shawara shine let's walk the talk, ma'ana mu aikatar da abin da muke faɗi a baki, ba wai kawai mu faɗe shi a baki ya tsaya a nan ba, mu yi da gasken da gasken gaske. Kuma sannan waɗannan mutane duk wanda ya nemi ya zama mana tsaiko, muna da hanyoyi da yawa na magance matsalar shi, shine ta dawo da shi gida. Ba za mu yadda a yi amfani mutum ya je yana amfani da guminmu da ƙuri'unmu, amma kuma ana mana abin da aka ga dama da sunan cewa wai ai mu an san mu da tauhidin mu ne, daidai abin da ya same mu ce Allah ya isa ko kuma kaza kaza, ba wani mataki za mu ɗaukan mu kanmu. Wallahi wallahi lokacin wannan ya kamata a ce ya wuce. Mu farka mu san cewa mu al'umma ce wadda muna da ƙarfin da wallahi duk abin da muka so mu yi za mu yi da wannan ƙarfin in dai mun amfani da shi yanda ya kamata. Saboda haka wannan shine shawarata, kuma ina ƙara roƙon Allah ya karɓi shahadar waɗannan da aka kashe ba tare da wani haƙƙi ba, sannan ya ƙara Allah ya ba marasa lafiya lafiya, ya tsare faruwar wannan abun a gaba na alfarma na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ba mu mafita da sauran al'umma gabaki ɗaya na kan yadda za a tunkari wannan matsala a magance ta kuma ya zama tarihi a Najeriya insha Allah.
Muna miƙa alhininmu ga dukkanin musulmi, duk wani musulmi, kai ba he musulmi ba, duk wani mai son zaman lafiya da wanda ya san muhimmanci na ɗan adam ya san cewa an zalunce mu, an zalunci iyalan wayanda aka yi ma wannan abun, kuma an cutar da mu. Dukkan wani excuse dai za a yi shi ne kawai a matsayin na cewa mu ba mu da galihu. Amma akwai wayanda an san ba za a ma fara musu wannan abun ba, balle a zo a ƙirƙiri wannan ta'addanci a gabatar da sunan cewa wai kuskure ne. Yanzu da nake sauraron BBC, ana hira da iyalan wa'inda aka kashe musu, wata mata tana wajen, ta ce bayan an harba bom, ana tsaka da maulidi aka zo aka harba musu bom.
Suna kuka, duk gari aka fito. Aka fito ana tsintan jinaye da yara da mata da jarirai. Ta ce sai bayan minti 30 an cika, an cika, an yi kisa ne fa, an cika bayan minti 30. Wanda suka zo suna ceton gawawwakin kuma su aka zo aka sake saka musu bom. Ka gaya mun irin wannan rashin imani da irin wannan rashin tausayi. Su kuma mutan garin a yanda suka faɗa a BBC cewa sun ga jirgi ne ya hauro ya zo ya harba musu wannan bom ɗin. To Allahu alamu, ita hukuma tana da ikon ta yi duk binciken da ya kamata. Amma su sani ba za mu taɓa yin shiru ba akan wannan abu. Ko da mu mun yi shiru, gaskiya ba zai yi shiru ba. Kuma mafi abin da ya kamata mu yi kira ga hukuma. Kiran da muke ga hukuma ba muna condemning ɗin aikin hukuma ba ne gaba ɗaya, amma akwai bara gurbi da ɓata gari a cikinsu. Dole a ɗauki mataki akan wannan abin. Wanda suka yi wannan abin a nuna mana su kuma a hukunta su. Kada ya zamto abu ya wuce haka kawai siddan. Sannan na biyu, gwamnatin Najeriya ta ɗauki taka tsantsan akan wannan lamarin. An fara yaba musu musamman a fannin harkan tsaro, duk da cewa kullum ana ganin sabbin abin da yake akwai, amma ana yabawa sosai. To amma abin da ya kamata a yi, meye ne gwamnatin Najeriya ta kamata ta yi? Ya kamata a yi, za su taimaka wajen wa'innan wanda aka
Kamar network ne kenan ko?
Na'am. Eh, lalle network na shi ya makale wallahi. Ya shi ya ɗauko bayanai masu muhimmanci kuma network ya riƙe shi.
Wallahi sosai. Gaskiya.
Assalamu alaikum. Maulana Sheikh Nasir, kana ji na? Ai yawa, to ina ga dai ya sauka. So ban sani ba zai dawo ya ƙarasar ko kuma za mu yi sallama saboda na san gaskiya kuna da uzuri sosai, Maulana.
Shine Saboda lokutan.
Eh, gashi na dawo.
Ya dawo to masha.
Na'am. Afwan. Abin da nake faɗi akai shine idan mutum ya saurari abin da su suka faɗa, abu ne wanda mu muna kira ga gwamnati. Abu na farko da za ta yi don daƙile irin wannan abun shine su fa iyalan wanda aka yi wannan abun, yau ko an hukunta wanda suka yi musu wannan ɓarnan, suka mana wannan ɓarnan, ba shi kenan da a ce an gama ba. Dole a biya diyya. Dole a biya diyya. Iyayen nan an riga an kashe mutane, yara, an ce a gida ɗaya za ga mutum 15 sun mutu. Akwai wanda a gida ɗaya an ce mutum ɗaya ne tak ya rage a cikin familin kakaf. Ku saurara a BBC yanzun nan suka sake bidiyo ana hira da mutan garin da abin da ya faru. A gida guda mutum ɗaya tak ya rayu. Wasu ma an ce yaron goye ne, an ƙone an babbake uwar, yaron da yake baya ne na goyi aka ɗauko shi. Mun sani cewa lallai wannan abin da ya faru abu ne na kisan wayanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma bai kamata ya tafi banza ba. Musulmi ya kamata su haɗa murya ɗaya, 'yan arewa su haɗa murya ɗaya, masu neman adalci a haɗa murya ɗaya, a yi kira ta hanyar da ya dace. Ba manufanmu shine kushe gwamnati ba, ba manufanmu shine ɓatanci ma wani wanda yake kan wani makami na tsaro ba. Me babban manufanmu shine yin adalci ma wa'innan wanda suke ba su ji ba ba su gani ba. A dukkanin Najeriya babu wani taro da ya rage na zaman lafiya fiye da Maulidin Annabi Muhammadu. Kaf Najeriya. Kowane irin taron da aka fi mutum 5, to ana buƙatan hukuma, ana buƙatan me, ana buƙatan me, domin ba lallai a gama taron lafiya ba. Maulidin ya kaɗai zai haɗa mutum 500,000, mutum miliyan 1, mutum miliyan 2, ba tare da gudumawan kowane hukuma ba. Sai duk wanda ya zo wajen ya zo ne daga Allah sai Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma haka zai fito sannan ya yi abin da zai yi lafiya lau, a koma lafiya lau, a rabu cikin mutunci da girmama juna. To yau sai ya zamto an kai hari a waje irin wannan na zaman lafiya da haɗin kan al'umma da hiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. To muna tunanin gobe ina za a nufa, ba mu sani ba. Irin wannan kuskuren kwanakin baya an yi a Nasarawa. Aka je aka kai hari, aka ce rigan Fulani ne aka kai ma wanda su ba su da wani laifi.
Su kansu kuma sun tabbatar da wannan, ƙarshe kawai apologizing aka yi, aka ce a yi haƙuri. To gaskiya wannan abun ya wuce gona da iri. A fito filin maulidi, filin maulidi. Ɗan maulidi bai taɓa kama da ɗan daba ba. Ɗan maulidi bai taɓa kama da ɗan ta'adda ba. Ɗan maulidi tun da aka yi ƙasan nan ba a taɓa samun ɗan maulidi ya ɗauki ko allura ya ja cakka ma wani ba. Sai a ce wai an yi kuskure ne, a yanda labarin ya zo a ce an harba minti 30 a sake dawa a sake harba bom. Wannan abun akwai rashin tausayi a ciki, akwai kuma rashin imani a ciki, akwai kuma rashin sanin makamin aiki a ciki. Wanda duk wanda zai ce ya yi kuskure ya kashe mutane irin wannan. An kashe mutum a yanda su suka bayar a lokaci ɗaya sun dai samu gawan mutum 60. Wata mata ta ce namomin mutane ne ma akan bishiya. To Allahu alamu. Abin da nake son kira na ƙarshe, muna buƙatan 'yan jaridunmu, muna buƙatan gidajen jaridunmu, muna buƙatan duk wani mai faɗa a ji. Na isa mana wannan kuka guda biyun ko uku. Na farko, hukunta wanda suka aiwatar da wannan abin. Na biyu shine wato biyan diyan wayanda aka musu wannan ɓarna. Don wannan abin shine abu na farko da ya kamata a yi. Hukunta wanda suka yi da biyan diyya. Sannan muna kira ga iyalan wayanda aka yi wannan abin da dukkanin wani mutum ya sani irin wannan abin yana faruwa a arewa, sai mu bar abin ya wuce a matsayin zurr. Ba burinmu shine a yi ta yaɗa ya mu da ba, amma burin fa muna neman adalci domin kiyaye faruwan abin nan gaba. Domin idan irin wannan abin ya faru yanzu, kamar yadda muka samu labari an kai gawawwakin mutane a wani asibiti a cikin Kaduna, ba sai na kama sunan asibitin ba, amma dai ƙarshe dai akwai 24 asibiti ne aka kama an kai gawa sama da gawa kusan 50. Ana tsinto kuma wanda suke raunatattu sama da kusan mutum 100 aka ce. Amma abin da zai baka mamaki, sai mutum biyu su zo su ibi gawan mutum ɗaya, wayannan su ana ta turo mutane ku je ku ibi gawan ku musu sallah. Wannan kuskure ne. Abin da ya kamata a bar gawawwakin a wajen, a zo a kira 'yan jaridu, BBC su zo su ɗauka, abin da ya shafi DW su zo su ɗauka, DLC su zo su ɗauka, Sufi Media Connect ku zo ku ɗauka, Tijjaniya Online ku zo ku ɗauka, shafin Sarki Zaki, kowane shafi da suke da jama'a su zo su ɗauka a nuna wa duniya ga irin abin da aka yi. Wannan ne kaɗai zai kawo mafita ta yadda kowa zai ga irin ta'addancin da aka yi. Amma yanzu farko fa labarin nan fara ƙaryatawa ma aka yi, aka ma labarin ma bai tabbata ba. To saboda haka ina ba da shawari lallai wannan a yi tunani, a yi amfani da wannan dama domin kiyaye gaba kada abin makamancin haka ya faru. Domin in har haka yana faruwa, to ba za mu yi murna ba, kuma ba za mu yi farin ciki ba, kuma gaskiya rayuwar ba za ta wani kyau ba. Allah ya taimake mu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.